To sai shi kuma wani yake cewa, malam, menene hukuncin musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba da ganganci ko kuma bisa kuskure, kuma menene kafararsa?
Idan kisa ne na gilla, wato kamar dan fashi ko dan kidnapping ko tare hanya ya je ya kashe shi, wannan za a hukunta shi. Kuma duk abin da ya kamata a yi wa muharibina da Allah ya faɗa, inna ma jazaa'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Duk waɗannan hukunce-hukuncen da Allah ya faɗa, wanda duk ya cancanta za a yi masa. Ba a duba cewa ai wanda ya kashe ba musulmi ba ne, don haka ba za a kashe shi ba, saboda wannan jaza'i ne, sakamako ne na wannan ta'addancin da yake. Saboda kashin a sigar ta'addanci ya kashe wanda ba musulmi ba, to hukuncin ɗaya ne da ya kashe musulmi a shari'a musulunci, babu bambanci. In a kuskure ne shi ne ake samun bambanci wajen kafara, amma shi ma zai biya rabin diyar da ake karɓa ta musulmi a ka'ida ta addinin musulunci. In da gangan ne, ma'ana suna faɗa, ba wai shi ɗan ta'adda ba ne, amma suna faɗa ya fushi ya kashe shi, to a nan ne malamai suka yi saɓani. Jumhur suna cewa babu kisasi a tsakaninsu, amma al-ahnaf mazhabar Abu Hanifa, su suna cewa in dai wanda ake zaune da shi lafiya ne, to akwai kisasi. Saboda suna tawilin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wala yuqtalu al-muslimu bil kafir, cewa bil kafir dhimmi, bil kafir al-harbi ake nufi, ana nufin kafirin da ake faɗa da shi, wato kafirin da yake ƙasar da ake yaƙi da ita, sai musulmi ya kashe shi, to ba za a kashe musulmi a dalilin wannan ba. Amma in dhimmi ne, wato wanda ake zaune da shi tare da musulmi ana abin nan, suna cewa za a yi kisasi akan wannan. Wannan saɓani ne dai a tsakanin malamai. Wasu daga cikin mu'asirun sun ɗauki wani ra'ayi na biyu na mazhabar Abu Hanifa, kamar Yusuf al-Qaradawi daga cikin wanda suka ɗauki wani ra'ayi na biyu. Amma dai jumhurin malamai suna kan ra'ayi na farko. Amma in kisa ne na hiraba, wato fashi, ta'addanci, wannan babu bambanci da musulmi ya kashe ko ba musulmi ba.